Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya ce ya zo a babbar kasuwar Sokoto ne tare da tawagarsa domin gani wa idanunsa da kuma yin jaje ga gwamnati da al'ummar jihar Sokoto dangane da gobara da ta ƙone kasuwar kwanan nan. Gwamna Aminu Bello Masari haka ma ya yi jaje ga waɗanda ibtila'in ya faɗa ma, inda shaguna da dama gobarar ta ƙona a wannan kasuwar. Gwamna Aminu Bello Masari haka ma ya yi kira ga 'yan kasuwar da su ɗauka wannan wata jarabawa ce daga Allah Subhanahu wata'ala, yana mai tunatar da su cewa dukkanin rayuwa tana da wata jarabawa da Allah Subhanahu wata'ala zai gwada ta da ita.
Allah Subhanahu wata'ala ya maida musu da abin da wato suka rasa fiye da abin da suka rasa, domin shi baiwar shi ba ta da iyaka, kuma ba gajiya, kuma arzikin shi bai karewa. To Ubangiji Allah ya ba su haƙuri, ya ba shugabannin jiha haƙuri, ya ba shugabannin 'yan kasuwa haƙuri, kuma Allah ya ƙara mutane haƙuri su saurara, in Allah ya yarda alheri zai biyo baya.
Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal shine ya jagoranci takwaransa na jihar Katsina Aminu Bello Masari tare da ayarinsa domin duba wannan kasuwar. Muhammad Gazali Muktar, labarun na RTV.